Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 62 na marubuciya Rahama Kabir. Washegari Najuwa ta shiga kicin domin ɗaura musu ruwan wanka, sai dai me babu gas, domin haka aka kawo mata tukunyar silinda ɗin kawai. Sai ta dawo uwar ɗaki ta zauna a gefen gado tana cewa Mujahid da ke kwance, ya za mu yi babu gas kuma NEPA sun ɗauke wuta? Subhanallah, yanzu ya za mu yi wanka? Ko da yake bari na amso mana ruwa wajen mama, don tun asuba take tashi ta haɗa abin kari. In ya so an jima sai a siyo miki gawayi ki fara amfani da shi kafin na samu na siyo gas ɗin. Mujahid, gawayi fa ka ce, ta ina amarya na yi amfani da gawayi? Haba, ɗan ɗan abincinmu kwata-kwata ƙwaya nawa ne da sai na hura wuta, gas ɗin da za ka siyo mani shi ne ba za ka siyo ba? Mujahid kallonta ya ce gaskiya Najuwa ba ni da kuɗi, da ɗan abin da ya rage mani kenan na siyo kaji biyu da sauran abubuwa. 1,200 ya rage mini. Yanzu in zan je aiki zan ba wa mama 500 na cefane, saura ne kuɗin mota. Haƙuri za ki yi ki yi amfani da gawayi, don yanzu so nake mu yi zama da gaskiya, ba zan yi miki abin da na san ba ni da ƙarfinsa ba. In ma ba ki da murhu akwai na mama da na Safara'u, sai ki ari ɗaya ki yi amfani da shi ki mana girki. Mama za ta riƙa girki kuma mama za ta riƙa yi da mu har kwana 2. Wallahi ba zan bar gawayi a gidanmu ba na zo in yi amfani da shi a nan ba. Ai gas ba ƙarya kai ba dan ka siya mini shi, ai ba ƙarya ba ne. Najuwa sai fa ki yi, amma ban da kuɗin gas yanzu. Yana gama faɗar haka ya sauko daga kan gado ya zura riga ya fice. Najuwa wani baƙin ciki ta ji ya tsaya mata a maƙoshi, wai gawayi. Abin da take tunanin ta bar shi a gida har abada ta fi ƙarfinsa a yanzu, amma kuma yana neman laƙa mata amfani da shi na dole. Ba ta jin za ta yi amfani da shi domin tun a gidansu ta hannun riga da shi. Wayarta ta ɗauko daga ta ga ƙarfe 7 saura, still da sauran gari ya waye, amma ya za ta yi? Dole ta kira gida don a kawo mata ɗauki tunda suna son zamanta a gidan, dole su yi mata abin da take so. Yaya Junaid ta kira cikin bacci ya ɗauka yana tambayar lafiya ta kira shi da sassafe. Ta ce yaya gas ne babu, ba a saka mani ba a tukunyar. Shi ne na yi wa Mujahid magana, wai sai dai in yi amfani da gawayi, bai da kuɗin sayan gas. To Najuwa me aibin gawayi? Na ga nan gidan ma da shi muke amfani. Ta ce haba yaya, amarya ce ni fa. Ta yaya daga zuwa na sai gawayi? Ya kamata ko na shekara kafin na yi amfani da shi. To shi kenan, bari an jima zan aiko yaron aikina ya amshi gas ɗin, zan ba shi namba ɗinki. In ya zo zai kira ki, zan mai kwatance ya amsa ya ciko miki ya dawo da shi. Dama inna ta yi amfani da shi wancan auren naki da aka dawo da shi don a cike yake. Na ce kar a je a yi amfani da shi. Ta ce to na gode yaya. Shi kenan, ko akwai wata damuwar kuma? Ta ce babu. Ya ƙara da cewa Najuwa ki ta haƙuri, ko ba komai. Ko ba komai abin da Allah ya hore zai samu, zai samu, kuma in za ku yi arzikin za ku yi. To ta ce masa suka yi sallama, sai a lokacin har Mujahid ya shigo da ruwan zafi a botiki. Ya zauna ta gama wayar tana ajiyewa ko ya kalle ta rai a ɓace. Ba zan lamunci kina tona min asirin gida ba, ai ban ce ba zan siya ba, kawai ki fara yin amfani da gawayi kafin na samu. Shi ne ya za ki kira gida domin a ga gazawa ta da ke? Najuwa kallonsa ta ce kai ka so hakan ya faru, amma ban ga dalilin daga zuwa na gidanka na fara da gawayi ba, sai ka ce amaryar cushe. Wai ma ina akwatina da ka ce sai na zo za ka nuna mini, ko shi ma duk yana cikin ƙaryar da kai mini? Kallonta ya ce yaushe kika zo gidan da kika ga kin jima ba a baki akwatin ba?
Shiru ta yi tana taɓa baki. Mujahid ya ja guntun tsaki ya miƙe ya shiga bayi ya yi wanka da alwala kana ya fito. Ita ma ta shiga ta yi nata. Wajen ƙarfe 8:15 aka aiko yara suka kawo musu abin kari, kunun tsamiya a katon jug, sai ƙosai a ƙaramar kula. Najuwa ta amsa ta ajiye har Mujahid ya fito daga uwar ɗaki cikin shirin fita yana gyara zaman hular kansa ya zauna a kushin. Har an kawo abin karin kenan. Samo mana kofi ki zo mu karya. Najuwa ta miƙe ta ɗauko kofi guda biyu ta ajiye tana zuba kunun. Ta ji wani baƙin ciki ya rufe ta. Sai da ta miƙa masa ya amsa kana ya buɗe ƙosan yana hamdala. Yau ko zan yi kari mai nauyi, zan ji daɗin kunun nan sosai. Ai ko kai ne za ka sha don ban ga dalilin da ina amarya za a tarbe ni da kunu da ƙosai ba a matsayin abin kari. Duk talauci da lalacewa ai na cancanci biredi da kayan shayi ko ba ƙwai ko? Kallonta ya ce haba Najuwa, ki zama mai godiyar Allah mana. Wani ruwan koko ma nema yake bai samu ba, amma ke kin samu har da ƙosai da zafinsa kina kushewa. Na kula ke ma kina da hangen nesa kuma ya kamata ki dawo da tunaninki daidai tunda tsakanin ni da ke ne mun san juna ba sauran ƙarya. Haka muke rayuwa a gidan nan daidai da ƙarfina, ba za ki zo ki sauya mana tsari ba. Najuwa ta sake duban shi a karo na uku ta ce dole ka ce haka mana tunda ka riga da ka ci moriyar ganga dama. Ka gama yi mini ƙarya ka aure ni. Ai wallahi banda darajar iyaye ba ka isa na yi zaman aure da kai ba domin na fi ƙarfinka. Murmushi Mujahid ya yi wannan karan bai tanka mata ba ya ci gaba da karinsa, ita kuma bini-bini tana jan guntun tsaki. Da ya gama zai fita ta tare shi ta ce ka bani kuɗi zan sama wa kaina abin da zan ci. Idan ba za ki ci wannan ba ki zauna da yunwa cikinki ne. Ni dai ba zan yi miki abin da ban da halinsa ba. Ki saka hijabi mu je mu gaishe da mama idan kin ga dama kenan. Yau gwara da ka ce in na ga dama don maman ba ta kowa ba ce ba. Girgiza kai Mujahid ya yi tare da kwafa ya fice. Ya kula Najuwa tana da rashin kunya kuma dole ya saita mata hanya don ba zai ɗauki raini ba tunda Safara'u ba haka take masa ba. Ya tsaya a ƙofar ɗaki har ta fito sanye da hijabi ya gaba ta bi shi a baya. A nan falon mama suka tadda su gaba ɗaya suka karya. Dan Safara'u komai take yi a ɗakin mama, bacci ke mayar da ita ɗakinta. Suka zauna a tabarma da Mujahid ya shimfiɗa daga gefe suka gaisa da mama, ta amsa cikin fara'a tana tambayar Najuwa kwanan baƙunta, ta ce lafiya lau. Kai a sunkuye kamar wata sala. A nan ne Mujahid yake cewa mama dama na ce yau da safe sai mu yi maganar rabon kwana tun daga Safara'u gaki. Ina ganin in Najuwa ta gama sati ɗayanta sai a fara rabon kwana bibbiyu, kowacce mai girki sai ta girka duk abincin gida. Baban Jamila ai tun da yanzu amarya take fara girki tunda kwananta ne. Ko ya kika ce mama? Cewar Safara'u cikin zaƙuwa. Mujahid ya dangara mata harara. Uban waye ya ce ki saka baki ina magana? Bana son sakarci. Mama ce ta kalle shi ta ce haba Jahidi, me kuma haka? Ai gaskiya ta faɗa. Amarya gobe insha Allah za ta amshi girki har sai ta cike kwanakinta kan Safara'u ta amsa. Dan Allah ina da magana, Najuwa ta faɗa tana ɗago kai. Mujahid da shi ma bai gamsu da maganar mama ba ya ce ta yi maganarta. Ya ce a gaskiya tun farko Mujahid baka sanar da ni kana da mata ba, sai da aka kawo ni ne na san da haka. Kaga kuwa yanke mana hukuncin yin girki bai taso ba in dai za a yi mana adalci. Tun farko ban zo gidan nan da tunanin yin girki da yawa ba balle rabon kwana. Amma tun da hakan ya zo mini a ƙaddarata dole ne ya fita dukkan haƙƙinmu a matsayinsa na miji. Don haka rabon kwana bibbiyu ya yi, sai dai gaskiya ba zan iya girki haka ba, kowacce ta girka abin da za ta ci, duk mai miji ta girka da miji, In ba miji mace ta girka ita kaɗai. Yarinya, ba ki isa ki tsara mana tsarin ki ba, batun baki san kina da kishiya. Tunda batun baki san kina da kishiya ba, wannan tsakaninki da Mujahid ne, ki sauke a kan shi. Amma haɗa girki ba fashi, dole ne duk mai girki ta girka duka gida. Sannan wacce ba ta da girki ita ce ke da alhakin sharar gida da wanke-wanke, wanke bayi da wanke-wanke. Mai girki kaɗai za ta yi a ranarta, sai in ta fita ta yi sauran ayyuka. Kin ji na gaya miki, wannan doka ta ce dole a bi. Dokar ki ce wannan, ba dokar Allah ba, kuma ni dokar mijina ita ce ya zama wajibi na bi, domin shi ne ya aje ni, ba zaman wani zan yi ba. Mujahid, ka yi magana da mahaifiyarka duk dokar ta ta tsaya a kanka, amma ni ba zan bi dokar ta ba domin ba haka musulunci yake ya tanadar da haƙƙina a wuyanka. Ya tanadar da haƙƙina ba a kanta ba, a wuyanka yake. Lallai yarinyar nan baki da kunya, ni ke faɗa haka? Mama ta faɗa tana nuna kanta, Safara'u kuwa tab ɗin ta ce tana girgiza kai. Mujahid ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, zan fahimtar da ita. Najuwa, mu je ɗaki mu yi magana." Wallahi Mujahid, ba zan iya duk abin da ta faɗa ba, ina da bayi da kicin a ɗaki. Me zai haɗa ni da shara, wanke bayi da wanke-wanke? Wannan ai zalunci ne da son rai. Ke Najuwa, ya ishe ki haka, mahaifiyata ba tsararki ba ce da za ki riƙa faɗar duk abin da ya zo bakinki. Bar ta ta min rashin kunya, dama ba ta da tarbiyya, kuma ki sani na amince da aurenki ne kawai domin ki zo ki riƙa gyaran gida, kina wanke bayi da shara. Don aikin Safara'u ba iya shi ba, domin ke kin fita wayewa da sanin duniya. Idan kuma kin saka iskanci za ki yi wa aurenki, domin wannan auren ba zai je ko'ina ba don ba za mu iya ba. Wannan ya tabbatar da ni ba ki ɗauke ni a matsayin ‘yarki ba, kuma wallahi ba za ki taɓa juya ni ba domin ba ke nake aure ba. Ashe ba don Allah kike son zama da ni ba, saboda naki cikar burin ne, ga 'yar aiki ya auro ko, to ban ga uban da ya isa ya tilasta ni akan haka ba. Mama, kin so kanki, kin ji, wannan shine magana. Wani mugun mari Mujahid ya kwaɗa mata, Najuwa ta dafe tana murmushin takaici. Ai dama tun da na tabbatar da kai matsiyaci ne, tabbas zan ga fiye da haka a gunka, kuma Allah ya isa na. Tana gama faɗar haka ta miƙe fu ta bar ɗakin cike da tsananin takaici, babu abin da ya fi ɓata mata rai sama da wai ya aure ta ne domin ta zama musu 'yar aiki. Yanzu ne ta gane tsagwaron rainin wayon da suke da shi, lallai ba ta jin wannan auren zai je ko'ina. A fusace ta ɗauki wayarta ta kira Anty Salima domin ita ce kaɗai za ta iya saita mata hanya. A yanzu wayarta sai da wayarta kusa tsinkewa ta ɗaga. Anty Salima ta ce, "Mara mutunci, to me kike kira na? Kin gama watsa mini ƙasa a ido, gashi kin ƙi Alhaji Atiku. To malam ya bashi ‘yarsa zai aura, ‘yar uwar gidanmu. Kin ga kin yi asara domin na samu labarin wanda kika aura matsiyaci ne, ya yi miki ƙarya. Hala har yanzu kina gida baki koma ɗakin ki ba ko?" Najuwa fashewa ta yi da kuka tana magana cikin kuka, a haka ta bata labarin duk abin da ya faru yanzu da maganganun maman shi. Murmushin takaici Salima ta yi ta ce, "Yanzu a gari ya waya wanda ya buga sammako. Ni me zan miki bayan kin ɓata komai da hannunki? Na tabbatar da Alhaji Atiku kika aura, wallahi sai ya mayar da ke sarauniya, amma ba ki da rabo. Don ko kin fito babu abin da Alhaji Atiku zai yi da ke, domin kuwa malam ya gama yin aiki a kan ‘yarsa, kuma Atiku ya ruɗe a kanta, sai barin kuɗi yake musu. Ni baƙin ciki kika yi mini, amma ba ki mini ni kaɗai ba, har da kanki kika yi wa. Na shiga uku anty, ya zan yi? Dan Allah in kashe auren nan in dawo gunki. Wallahi zan yi miki biyayya, na san za ki samo mini miji mai kuɗi. Wa?
Wallahi Najuwa ba dai gidana ba. Malam ko mai kalar ki ya gani sai ya hana ta shiga gidanmu. Don haka ki zauna a gidan yayin da ƙaddarar ki take. Don kuwa ba ki zo duniya da sa'a ba. Najuwa ta rushe da kuka tun ba je ko ina ba ta ji ba za ta jure zaman auren ba. Ba kuka zaki ba. Ba kuka zaki yi ba, Salima ta faɗa. Ki tashi ki nema wa kanki ‘yanci don yanzu an daina zama haka. Ki tura mani kuɗi in kina da shi na sa a yi miki aikin mallaka yadda za ki juya mijin da uwarsa. Ta ce to anti, kamar nawa zan turo? 100,000 ya yi don aiki zan saka a yi miki mai kyau. Najuwa ta ce wallahi ban da su duka, sai dai ƙila ki samu 50 ko wani abu. Ki turo su na cika miki ba don halinki ba, ‘yar banza. Ana nuna miki abu kina rintsa ido. Ga shi ba a je ko ina ba kin gane kuranki. Na gode, na gode anti, sai kin ji ni, ta faɗa. Ta ce to zan tura miki account number ɗina, in kin saka ki sanar da ni. Da haka suka rabu Salima ta saki shewa tana dariya. Shegiya, kuɗina da kika ɗauka sun dawo cikin ruwan sanyi har da riba. Babu abin da zan yi miki, halinki ya amshe ki a gidan. In kin kaso auren kya nemi gidan zama ba dai nan ba. Ta yi maganar a fili tana ‘yar dariya sai ta fice ta ci gaba da harkarta. Najuwa kam ba ta san fitar Mujahid ba don shiru-shiru har daga bisani ta ji hirar su mama a tsakar gida. Hakan ya tabbatar mata da ya tafi aiki. Dole da yi wannan kunun da ƙosan ta karya da shi don ba ta da wani mafita. Jamila kuwa tunda ta koma ƙauyen su rayuwa ta juya mata baya da ɗan daɗin da take samu a gidan aiki babu shi a nan. A hankali ta cinye duk kuɗin da ta koma da shi gida, a ci banza a ci wofi ya ƙare tas kuɗin. Daga bisani sai ta fara sace-sace na mutane, da zarar mutum ya yi sakaci sai ta wabce. Tun ba a san tana satar ba har abu ya zo aka sani, da an ganta ake kaffa-kaffa don kar ta yi ɓarna. Wannan dalilin ya sa aka sanya mata suna Jamila Asuluru. Ganin an gano ta ya sa ta soma neman wacce take samar mata aiki a birni ba ta nan. Da ta dawo matar ta ce ba za ta tura ta ba ta je ta riƙa yi wa mutane sata. Haka dai rayuwar Jamila ya zama sai addu'a. Ganin ba ta da mashinshini don wannan satar da take yi ya zame mata baƙin fenti. Babanta ya ba wani mahauci aurenta bisa dalilin biyan bashin da ya yi da ita. Dan mahaucin yana bin sa bashi ya rasa yadda zai biya sai ya ba shi auren Jamila. Tunda aka yi auren ta shiga cikin tashin hankali don matansa biyu, ita ce ta uku ga uban 'ya'ya. Wahalar gidan ya gama nukurkusar ƙuruciyarta. Kullum in ta zauna tana tuna baya sai ta yi kuka tare da tarin nadamar abin da ta aikata wa Samiya. Tana kuma tsinewa Najuwa wadda a kullum tana fatan su haɗu da Samiya ta nemi yafiyarta, sai dai ba hanya. In ta zo Kaduna ma ba ta san a ina za ta ganta ba tunda ba ta san gidan iyayenta ba. Haka ta ci gaba da rayuwa cikin ƙunci da rashin galihu. Ta tabbatar da alhakin mutanen da ta zalunta kaɗai ba zai bar ta ta samu sauƙi ba, sai dai fatanta ta samu sauƙi a wajen Allah. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.